Alhamdulillah, yau darasi na 13, 20 ga watan Zulhijja, shekara 1445 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 26 watan Yuniyo a shekara 2024, shekara ta miladiya. To, a har yanzu dai muna cikin wannan daura wanda muke karanta wannan littafi Ma'arifatu Anwa' Ulum al-Hadith, wanda ya shahara da suna Muqaddimat Ibn Salah. Mu'allifi shine Abu Amr Uthman bin Salahuddin Al-Kurdi Al-Shahrzuri Al-Shafi'i Al-Madhhab, wanda Allah ya ɗauki ran shi shekara 644 hijira ta hijira, wanda yake kusan yanzu shekara 802 tsakaninmu da shi. Allah na gaya muna a cikin littafi: ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku wayanda kuka imani, in wani fasiki ya zo muku da wani labari, fatabayyanu, ku nemi bayanin wannan labari, domin ko kada ku shafi mutane da jahilcinku kuma ku waye gari akan abin da kuka aikata masu nadama. Wanda ya nuna ana iya gane fasikin mutum, kuma wannan ya nuna cewa duk da labari yake ana iya neman sanin gaskiyan shi da rashin gaskiyan shi. Kuma wannan ya nuna ashe kenan mutum in an ce mishi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu, to dole sai an duba an gani shin daga Annabi yake ko ba daga Annabi yake ba. In daga Annabi yake to shine sunna, in ba daga Annabi ba ne to ka bi shaitan kenan. Saboda haka babi ne mai hadari ƙwarai da gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda mun ƙarya da gangan to ya shirya mazaunin shi a wutar jahannama. Kuma Allah ya muna gargaɗi ya ce: wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Kuma ku bi mafi kyawun abin da aka saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku kafin azaba ta zo ta shafe ku baghtatan, wato ta afka muku ba tare da kuna sani ba, antum la tash'urun. Wannan ya nuna kenan duk abin da ya zo ma mutum, in dai ruwaito shi aka yi, sai ya bi wanda yake yafi kyawu. Allah kuma na yabon mutane ya ce: wallazina ijtanabu tagut an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra fa bashir ibad. Lalle wayannan da suka nisanci wato tagutu da su bauta mishi kuma suka karkata zuwa ga Allah, suna da wata bushara. Allah ya ce a musu bushara. Su ne allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Su ne wayannan wanda suke jin magana su bi wanda tafi kyawu a cikin magana. Ulaika allazina hadahumullah, wayannan su ne wanda Allah ya shirya, wa ulaika hum ulul albab, wayannan su ne ma'abuta hankali. Wanda ya nuna kenan in abubuwa sun zo sun tattaru, mutum na ɗaukan ahsanaha. Shi yasa malamai sun jera adilla, sun ce al'awwal shine alquran, na biyu kuma as-sunna, as-sunnan nan kuma ma rawahu jama'a, kowa ya rawaito shi, yafi ƙarfi akan abin da muttafaqun alaihi. Bayan shi kuma muttafaqun alaihi yafi ƙarfi akan wani hadisi wanda Bukhari da Muslim ba su rawaito ba. Sannan kuma abin da Bukhari ya rawaito shi kadai, wato in fara da bihi, yafi ƙarfi akan abin da Muslim ya ruwaito shi kadai. To haka aka jera hadisai da abubuwan da ake ruwayar su daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kafin ka san hadisi wanda ke gurbatacce, dole sai ka san ingantacce. Wannan ingantacce kuma mun sha bayani cewa shine hadisi al-musnad, wanda yake yana da isnadi, wanda kuma isnadin nan muttasil, ya haɗu tun farkon sha ƙarshen shi da ruwayar mutane wanda suke adilai kuma masu riƙe abin da suka ruwaito daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi. Wala ya kuna Shazan wala mu'allalan, ba zai zama shazi ba, ba zai zama mu'allal ba. Wannan ya cire hadisi hasan. Shi hadisi hasan bambancin shi da sahihi shine cewa irin nau'i da darajan wa'annan adilai da masu riƙe abin da suka ruwaito da wayansu sharuɗai yana da su, amma ba su cika kamala irin na hasan ba, na sahihi. Shi kuma mai hadisi mai rauni shine duk wanda ke wani sharaɗi da cikin wannan sharuɗan da aka ambata Ya zama ya gurɓace a cikin shi, to wannan hadisi da'ifi ne. Sannan mun yi magana al-mawquf. Mawquf shine hadisin da ya tsaya kan sahabi, sahabi ya magana ko ya wani aiki ba tare da ya jingina zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Al-maqtu' shine wanda ya tsaya kan tabi'i, shi kuma haka. Al-mursal shine tabi'i ya aika hadisi zuwa cewa daga annabi ne ba tare da ya faɗi sahabin da ya ruwaito mishi ba. So sannan munqati, wannan munqati shine wanda yake a cikin sanad akwai mutum ɗaya rawi wanda yake ya faɗi, ko ku an ambace shi mubham, ba san irin mutumin ba. To wannan munqati ne, wannan munqati qati'a ala da'fihi. Wannan irin hadisin ne da malamai san ba sa son shi. Wal mu'dal, mu'dal ma fi shi tsanani, domin shi ba mutum ɗaya ba, mutum biyu ko uku ko huɗu suka faɗi daga cikin wannan hadisi. Sai mun yi hadisin shadh. Shadh shine mutum ne ya isa ya ruwaito hadisi, amma ya ruwaito hadisin da ya saba ma waɗanda suka fi shi inganta a hadisi, kaga ya zama shazi cikin su. Wal munkar, munkar shine wanda ke da ifi ne kuma ya saba ma wanda suke sahihai. Sai kuma jiya mun yi maganin al-i'tibar wal mutaba'a wa shawahid, yanda ake duba sanadin hadisi in ya zo da ifradi, wato shi kadai ruwaito aka samu. To yau muna cikin maganar ifradi din da ko na itibar din. Qultu, shi Ibn Salah yake cewa fa mithalul mutaba'a, zai ba mu misali na mutaba'a, an yarwi zalika alhadith bi ainihi an Ayyub ghayr Hammad. Domin a wancan karon ya muna labarin hadisi ne Hammad bin Salama ya ruwaito daga Ayyub, Ayyub ya ruwaito daga Ibn Sirin, Ibn Sirin daga Abu Hurairah, shi kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Hammad ɗin nan wanda ya fara aka ruwaito daga gare shi, sai a samu wani ba Hammad bai ruwaito wannan hadis daga Ayyub. Fa hadhihi almutaba'a tamma, ai mun karanta wannan ko? Oh, to. Al-mithal lil-mutabi' wa shahid, misali zai kawo. Ruwina an ruwaito mana min hadith Sufyan ibn Uyayna عن عمرو بن دينار عن عطاء بن أبي رباح عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لو أخذوا إهابها فدبغوه فانتفعوا به. Da dai mutane sun riƙe ihab, ihab shine ɗanyen fata, irin fatun nan da kuka taimaka, Allah saka muku da alheri. Ihab dan ce da sun dai wannan ihab da sun ɗauke ta, amma nan mataccen dabba, fadabaghuhu, suka jeme shi, fantafa bihi, suka yi amfani da shi, da sun yi dai haka. Rawahu Ibn Jurayj an Amr, an rubaito shi ne daga Amr bin Dinar, wa an Ata, daga Ata, wa lam yadhkur fihi ad-dibagh. Shi ko Ibn Jubair ya rubaito shi amma bai faɗi fadabaghuhu ba, dibagh ɗin nan bai ambace shi ba, kawai dai law akhadhu al-ihaba fantafa'u bihi. Fa dhakara al-hafiz Ahmad al-Baihaqi, Abubakar al-Baihaqi ya rasu shekara 458. Me ce li hadith Ibn Uyayna mutabi'an wa shahidan. Fa dhakara ko الحافظ أحمد البيهقي لحديث ابن عيينة متابعا وشاهدا. أما المتابعة، تو مين متابع وانا حديث ذاك رويته؟ فإن أسامة بن زيد تابعه عن عطاء، وروى بإسناده عن أسامة عن عطاء بن أبي رباح عن عباس. Wato an samu Usama bin Zaid ya samu mutaba'a na wannan hadis wanda yake an ruwaito shi bi isnadihi daga Usama an Ata ibn Abi an Ata ko an Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, mai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi na mutaba'a: ala naza'tum jildaha, shin da ba ku fisge ko ku kika cire fatan wannan tunkiya ba, fadabaktumu, kuka jeme shi, fastamta'tum bihi, kuma ka yi amfani da shi. To kun ganan daga Ibn Abbas ne yake, amma ya bi ta hanyar Usama. Ya ce wa mashahid, to me shahid? Fa hadith Abdurrahman bin Wa'la an Ibn Abbas, wani sanadi daban wanda yake Abdurrahman bin Wa'ala ne daga Ibn Abbas, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ayyuma ihabin dubigh faqad tahur. Duka wani fata, ɗanyen fata da aka je mai, to lalle wannan ya tsarkaku, wallahu alam. Kun ga wannan lafazin ne ya bambanta da wancan lafazi, Sai a ce wannan hadisin shahid yana shaida akan wancan wanda Annabi ya ce law akhadhu ihabaha fadabagu fantafa'u. Lafazi daban-daban, sanadi daban-daban, amma ma'ana daban. Sai a ce wannan hadisin na biyu shahid yana shaida akan na farko. Ashe ana iya ƙarfafa hadisi in ya zo da rauni in yana da shahid. Shahid abin da ke ƙarfafa shi yake shaidar da gaskiyan shi. To a nau'in sadis ashar, a hadisi na 16, ma'rifatu ziyadat thiqat wa hukmuha. Shin in an samu thiqa a cikin riwaya ya rawaito hadisi da sanadin shi, amma sai ya samu ƙari a cikin nashi, ko cikin sanad ko cikin matan? Mun yi cewa ziyadat ko ziyadatu thiqa maqbula. Yace wa zalika fannun latifun tustahsanu al-inayatu bihi. Wannan fanni ne wani mai laushi, wato yana buƙatan a sa ido sosai, ana so a kyautata kula da wannan nau'i na irin wannan ilimi na az-ziyadatu thiqat wa hukmuha. Wa kana Abubakar bin Ziyad an-Nisaburi, Abubakar bin Ziyad an-Nisaburi ya rasu shekara 324 ta hijira. Wa Abu Nu'aym al-Jurjani, al-Jurjani shi kuma ya haɗu shekara 323, tsakaninsu shekara ɗaya. Manya-manya malaman hadisai ne. Da kuma Abul Walid al-Qurashi, Abul Walid al-Qurashi ya rasu shekara 248. Al'aimatul mazkurina, wayannan shugabannin hadisai wanda aka ambata ɗin nan guda uku, bi ma'rifati ziyadat al-alfaz al-fiqhiyya, su sun kware ne wurin sanin lafuzan fiqhu da aka kara fil ahadith a cikin hadisai. Kun ga wayannan suna in ana magana hadisi za ku ji an ce an-Nisaburi, ash-Shahrzuri, duk wayannan mutanen Faris ne. To akwai wani hadisin da Bukhari aka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam da cikin yana tafsirin aya da ke cikin suratul Juma'a, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Abu Hurairah ce mun kasance muna zaune wurin Annabi, sai aka soka mishi da wannan aya suratul Juma'a. Qala qultu man hum ya Rasulullah, su waye wannan akharina banda Larabawan Quraish wanda yake ba su sadu da wannan wato Larabawa ba tukunna? Falam yuraji'u hatta sa'ala thalathan, yana bai gushe ba yana tambaya Annabi har sai da tambaye su uku. Wa fina Salman al-Farisi, Salman al-Farisi yana tare da mu. Wa wada Annabi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala Salman, sai Annabi ya dora hannun shi akan Salman. Thumma qala law kana al-imanu inda Thurayya, da imani yayi nisa ya je har wannan tauraro Thurayya wanda ake gani a sama da daddare, lanalahu rijalun, lalle wa'yansu mutane, aw rajulun, ko wani mutumin haula daga mutanen nan sai wani ya samo shi. Wannan hadisa sahihi ne. To wannan hadisin yana maganan kuma gashi nan shahid. In ka ce al-Bukhari Farisi ne, in ka ce Muslim Farisi ne, in ka ce duka ashabul hadis, Abu Dawud, Tirmizi, wa kai Ahmad bin Hanbal ma shi ne ana cewa Farisi ne. Lalle haƙiƙa wanda suka tsare ilimin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne mutanen Faris. Ba kamar yadda wasu suke zato a ana nufin mutanen Iran ba, wanda ya ba su tsare addini ba. In ba abin da suka yi suka da shi gurbata shi suka yi, ba zuwa ke nufi ba. Ana nufin mutanen Faris wayannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma riske su ba. Ɗaya mutum ɗaya kawai da aka riske shine Salman al-Farisi. Wato duk mutum ya fito daga Iraq har zuwa Iran har zuwa Afghanistan, duka wayannan Furs ne. Allah shirya da mu. Wa mazhab al-jumhur min al-fuqaha wal ashab al-hadith fi ma hakahu al-Khatib wa Abu Bakr أن الزيادات من الثقة مقبولة إذا تفرد بها، سواء كان ذلك من شخص واحد بأن رواه ناقصا مرة ورواه مرة أخرى وفيه تلك الزيادة، أو كانت الزيادة من غير من رواه ناقصا. To wannan dai da ya ce wayannan manya-manyan jigajigan malaman hadisai da kuma wa mazahib jumhurul fuqaha, mafi yawan fuqaha mazhabin su game da ziyadatu thiqa, in an rawaito hadith sai wani ƙari cikin labarin shi ya ƙara wani abu, kamar wannan hadith inda aka rawaito daga Ibn Abbas, wani ya ƙara fadabahu, suka jeme shi.
A wata riwaya kuma ba jemewa, dama dai sun cire fatan sun yi amfani da ita, amma an san za su yi amfani da shi, dai lafazin jemewan ne babu. Shi ne ce to jumhurin malamai fuqaha wa ashabul hadith da mutane ma'abotan hadith, kamar yadda Abubakar Khatib al-Baghdadi ya ruwaito, anna ziyadat min athiqa maqbulatun. Duk wani ƙarin da aka samu a cikin hadisi, in dai wanda ya ƙara a wannan riwayar shi thiqa ne, maqbulatun idza tafarrada bi, in ya zama yake banta da ita, maqbulatun, ana karbanta ziyada athiqa. Hanna ba ku labarin Sa'id Khudari ko da ya ce innahu minni, shi kada yayi wannan ƙari kuma thiqa ne, kuma Bukhari da Muslim da sun rawaito wannan. Sawa'un kana min zalika shakhs wahid, ko da mutum ne ɗaya shi kadai ya rawaito hadisi, wani hadisin ya rawaito shi ba tare da ƙari ba, sai sake rawaito wannan lafazin hadisi inda sanadin kuma wani wuri da ƙari marratan ukhra wa fi tilka ziyadat, aw kanat ziyadat min ghairi man rawahu naqisan, koko ta kasance ziyara daban da wanda ya kira, wato wani ne rawaito hadisi naqisan, sai wani dan daban kuma ya rawaito shi cikakke. In dai wanda ya rawaito shi cikakke fiqa ne, an yarda da shi, to ana karbanta. Khilafan liman radda min ahli alhadith zalika mutlaqan, sabanin wanda ya ce a'a, bai yarda da ziyadat thiqa ba min ahli alhadith, dan akwai su wani wuri ma an ce su ne jumhur na ahli alhadith. Wa khilafan liman radda ziyadati minhu wa qabilaha min ghairi, wani ya ce a'a, zan yadda ziyada ƙarin wani abu a hadisi in ya zama ba shi ba ne ya ƙara nan ya rage nan, in ya ƙara nan ya rage nan, a'a, ba zan wayan karɓa ba. Me yasa zai ƙara ya rage a nan? Akwai matsala ko da hifzin shi, ko akwai matsala da taraddudi, sai hadisin kenan ya faɗi. Wa qad qaddamna anhu hikayatahu an aksar ahli alhadith fi ma idza wasala alhadith qaumun. Mun ruwaito hikayan wannan magana daga mafi yawan ahlul hadith fi ma idza wasala alhadith qaumun, in hadisi ya iso mutane, wa arsalahu qaumun, wayansu kuma suka ce mursal ne. Mafi yawan ahlul hadith in an zo da hadisi mausul zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayansu ma suka zo da hadisi mursal, mafi yawan ahlul hadith suka ce mu za mu tsaya akan mursal din, mu bar mausul din. Kun ga nan ai wanda suka hada shi zuwa ga Annabi su suke da ziyada amma a sanad ko wancan kuma suna da kasa, amma mafi ahalin yawan ahlul hadith suka ce za mu ɗauke shi mursal ne. Wa annal hukma liman arsalahu, shine hukunci wurin ahlul hadith, ma anna wasalahu ziyadatun min athiqa, ko da yake wanda suka isar da shi zuwa ga manzo ai su ma thiqa ne, an yarda da su. Wannan ahlul hadith sun ce a'a, wanda suka tsaya kan mursal mun fi amincewa akan wayanda suka yi wasala shi, ko da yake fiƙa ne, domin wayannan ma fiƙa ne. Duka ƙoƙarin a ga cewa abin da aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kokwanto, domin in wayansu fiƙa suka ce ya tsaya misali wurin Ibn Abbas, shine magana Ibn Abbas ce, wayansu suka ce a'a, mursal ne, ya tsaya daga a ce Ibn Sirin, wayansu kuma suka ce a'a, daga Annabi aka ɗauko shi, to zai sa shakka. To wannan shakka ne wasu Allah sun ce a'a, amma wurin ahlul fuqaha da wasu ahlul hadith sun ce a'a, inda ziyadatu thiqa maqbula, ana karbanta. Wa qad ra'aytu taqsim ma yanfaridu bihi thiqatu ila thalathati aqsam. To yanzu na gani cewa duk abin da wani thiqa zai keɓanta da shi ya kasu kashi uku. Nan abin da ya kamata mu sani, fuqaha suna da magana in ya abu ya tattaru da hadisan manzon Allah na shin za mu yi aiki da shi ko ba za mu yi ba. Ahlul hadith kuma suna da nasu magana, kuma suna da su ma mazhabobi tsakaninsu. Wani ya ce nan karɓa, wani ya ce ba zai karɓa, ko ba haka ba? To yau in ka ce kai ahlul hadith ne kana inganta hadith, ala mazhab man kake ingantawa? Kana cikin wayanda za su ce in an samu mausul da mursal za mu mai da shi mursal, ko kana cikin wanda za su ce a in an samu mausul da mursal mu wurin mu mausul ne? Kana wani kake ciki, wani mazhab kake?
Haka kawai ka zo ka ce mana ahlul hadis ne naka, ka inganta hadisi ala ayi mazhab? Ala ayi mazhab ka inganta shi? Abinda sa nake nanata muku nan, domin in suna inkarin mazahibul fiqh, domin kalimar nan mazhab ita ce ba sa so a ambata. An ce kana da mazhab, ce a'a, ni salafi ne, salafi. A to ai shine salafin ka, shine mazhab din, sai dai matsalan kai mazhab ɗinka ba ta da haddi, ba ta da hudud. Eh, ba ta da hudud. Shi ba APC ba, shi ba PDP ba, shi ba PRP ba. To yaya ta'anna zai ci zaɓe? Eh, ba zai ci zaɓe ba. To Allah shirya da mu. So Ibn Salah ya ce to in hadisi in farada bihi thiqa, thiqa ne wanda aka yarda da shi, adlun dabit, ya rawaito hadisi, sanad ɗin shi ingantacce, amma shi kadai shine yan farada bihi. Ahduha an yaqa'u mukhalifan munafiyan lima rawahu sa'ir thiqat. Ɗayan dai za mu gani thiqa ne ya rawaito hadisan da ya saba masoran, fa hadha hukmuhu ar-rad kama sabaqa fi naw'i shadh. Wannan hukuncin shi sai a mayar da wannan hadisi, domin ko ya zama shazi. Thiqa yukhalif, wannan thiqa yukhalif, gashi nan ash-shadh shine thiqatun mukhalif lima huwa aula minhu, wanda ya fi cancanta. الثاني ألا تكون فيه منافاة ومخالفة أصلا. Koko thiqa ne, gashi nan rawatul fard, mutum ne ya rawaito hadisi ba mukhalafa, ba ma wanda ya rawaito shi, shi kadai ne kawai, la mukhalafa wala munafata, koko wani abu da ya kore shi aslan, lima rawahu ghayruhu, kal hadith alladhi tafarrada bi riwayatihi jumlatihi thiqa wala ta'arrada fihi lima rawahu al-ghayr, kuma bai wato gitta ga abin da wannan ya rawaito shi ba, bi mukhalafati aslan, bi mukhalafati aslan, ba wani maganin saɓani asali ma, ba da saɓani a cikin hadisin. Fa hadha maqbulun, yani thiqa ya rawaito hadith, shi kadai ya rawaito shi, ba wani wanda ya rawaito shi, kamar innamal a'mal bin niyyat da aka rawaito daga Umar, ba wani wanda ya rawaito inda ya ce a'a, al'amura ba da niyya ba. To wannan maqbul, ana karɓan shi. Wa qad idda'a al-Khatib fihi ittifaq al-ulama alayhi. Khatib al-Baghdadi ya ce ai wannan ma muttafaqun alayhi, malamai sun yadda akan shi. Wa sabaqa mithaluhu fi naw'i shadh, kuma an yi misalin shi, ya ba mu misalin shi. Wa thalith ma yaqau bayna hatayn al-martabatayn, wani shi kuma tsakanin wannan martaba guda biyu. Mithla ziyadati lafzatin fi hadith, a ƙara wani lafazi cikin hadith, lam yadhkurha sa'iru man rawa hadha alhadith, sauran wanda suka rawaito hadisin nan ba su ambato wannan hadisin ba. Misalu, misali, ma rawahu Malik an Nafi an Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam farada zakat al-fitr min Ramadan ala kulli hurrin aw 'abdin dhakarin aw untha min al-muslimin. Wannan Malik ya rawaito daga Nafi', Nafi' daga Umar. Wurin Bukhari shine silsilatu zahabiyya. Duk wani silsila na hadisi da in daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zinari, ba wanda ya kai wannan, domin Malik faqih muhaddith, Nafi' faqih muhaddith, Ibn Umar kuma faqih kuma muhaddith shi ma, kuma yana fatawa, dukan suna fatawa. Wato malami da malami, malami general ne ya ruwaito daga general daga wani general, dukan su generals ne, ba sergeant. Eh, shine hadisi wanda fi inganci. An me man sallallahu alaihi wasallam ce farada zakatul fitr, zakatul fitr an fardanta ta, an wajabta ta min Ramadan, na Ramadan, akan dukkan da da bawa, namiji da mace. Sai aka ce minal muslimin, daga musulmai. Fa zakara Abu Isa Tirmidhi, Tirmidhi ya ce anna Malikan tafarrada min bayd thiqat, duk cikin wanda suka rawaito hadisan nan wanda ke thiqat ne, Malik ya keɓanta bi ziyadati qawlihi minal muslimin. Malik ne ƙara minal muslimin, sura sun tsaya kawai hurrin wa abdin, ko ba saka minal muslimin ba, sai Malik ne ya keɓanta da wannan ziyada. Wa rawa Ubaidullah bin Umar wa Ayyub wa ghayruhuma hadha alhadith an Nafi' an Ibn Umar duna hadhihi ziyada.
Fa akhadha biha ghayru wahid min al-a'imma wa ihtajju biha minhum ash-Shafi'i wa Ahmad. Saboda ka Ahmad da Shafi'i sun riƙe wannan riwaya laysa min al-muslimin, shi Malik ne tsaya ya ce min al-muslim, wallahu a'lam. Wa min amsalati zalika hadith, daga cikin misalin shi wani hadisi ne, ju'ilat lana al-ardu masjidan wa ju'ilat turabuha lana tahuran. Hadisin da aka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an maida muna ƙasa masallaci, kuma turbaya wannan ƙasan an maida muna ita tsarki, wato abu ne mai tsarki ko mai tsarkakewa. Fa hadhihi ziyada tafarrad biha Abu Malik Sa'ad bin Tariq al-Ashja'i wa sa'ir ruwat lafzuha. Sauran wanda suka rawaito wannan, wa ju'ilat lana al-ardu masjidan wa tahura, an maida muna ƙasa masallaci, wurin sallah, wurin sujada, wa tahuran, kuma tsarki. Fa hadha wa ma ashbahahu yushbih al-qism al-awwal, wannan yana kama da wannan kismi na farkon na wanda ya faɗa, min haythu inna ma rawahu jama'atun amun, wanda suka rawaito am, wato ya game, wa ma rawahu al-munfarid, wanda rawaito shi kuma munfarid, bi ziyadati makhsus, ya keɓe da wani ƙari wanda ke shi ya keɓanta da shi. Wa fi dhalika mughayaratun fi sifati wa naw, a cikin wannan ƙarin kuma ƙarin da akwai saɓani a sifa da nau'i, min al-mukhalafati, na saɓani, yakhtalifu fihi al-hukm, wanda hukunci na bambanta da gare shi. Wa yushbi aidan qism thani, kuma yana kama da qismi na biyun na, min haythu innahu la munafatu bainahuma, cewa babu ai saɓani tsakanin su. Wannan ya ce ƙasa an mai da ita, wato duniya an mai da mace masallaci, ko ina yana iya sallah. Tahur, turabuha, turbayarta, in an ce turbayarta kenan wasu abubuwa kamar dutse da wasu abubuwa baya an cire su. Amma kuma an ce nan duniya ta zama masallaci kuma ita matsarki ne, bambancin kamar ma ba munafati, ba bambanci tsakanin su, zai kama da kismi na biyu wanda ke bayani. Wa amma ziyadatul wasli ma'al irsal, a samu hadisi wa'yansu thiqat sun wassala shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce wasl yani an kai Annabi. Wayansu kuma ma'al irsal, wayansu sun tsaya akan tabi'i. Fa inna bainal wasl wal irsal, tsakanin wasli da irsal, min al mukhalafati, na saɓani, nahwa ma zakarna, kamar yadda muka ambata ne. Wa yazdadu dhalika bi anna al irsal, kuma zai karu akan wannan abin da muka faɗa, bi anna al irsal naw'u qadhin fil hadith, wani nau'i ne na sukan hadisi. Hadisi ne tabi'i kamar Ibn Sirin ko Nafi' ya ce Rasul ya ce, tsakanin Nafi bai ga Annabi ba, wani irin suka ne na hadis cewa munqati, domin an cire sahabi. Duk sanad da aka cire mutum ɗaya ba shine munqati ba? To wannan nau'i ne na sukan hadith. Fatarjihuhu wa taqdimuhu min qabil taqdim al-jarh ala at-ta'dil. To a zama an rinjayar da wannan hadisi ko an rinjayar da irsali ko a kaddamar da shi, kaman babi ne na kullum a kaddamar da suka akan cewa mutum adili ne. Aljarh, mutum ne wani lokaci za ku same shi, wayansu manyan malamai sun ce a mutumin kirki, fiqa, yuqbal, salihul hadith. Wayansu kuma za su ce la, ba fiqa ba ne, yana da matsala, yana da yawan mantuwa, ko yana canja magana. Kun ga an samu jarh, an soke shi, wa ta'dil wasu kuma. To a irin wannan mazhab biyu ne. Wayansu malaman hadisai sai su ce in an samu ta'dil wal jarh, mu muna kaddama jarh, sai mu watsi da mutumin, tunda akwai wanda suka soke shi, domin suna ganin jarh wani ƙari ne na ilimi, domin kullum mutane udul, mutane ana ɗaukan shi da kaga mutum ka gan shi mai adili, sai dai wani abu ya bayyana gare ka zaka ce kai, wannan mutumin mai ba adili ba ne. Saboda haka jarha wani ƙarin ilimi ne, ziyada ne. To shine ya ce in ana ƙaddama mausul akan wannan, kaman taqdim al-jarh ala ta'dil, wa yujabu anhu bi anna al-jarh qaddima lima fihi min ziyadati al-ilm. Jawabin za a yi sai ya ce to ai shi jarh ƙari ne na ilimi, wanda ya ce wane bai da kirki ko wane kaza, ai yana da wani ilimi ne wanda shi kuma mai inganta shi bai sani ba. Kuma ana samun haka, Wato na samu wani da na je makaranta, sai na samu wani bawan Allah, na same shi yana da kirki, iyakan kirki. Sai kuma in na haɗu da ɗalibai, sai sun ganda shi su ce, kai hankali da wane, baya da kirki. To kaga ni na gan shi da kirki, ban ga rashin kirkin shi ba ko? To na tambaye su me ya sababin rashin kirkin shi, gashi kuma yadda na ga yake da kirki, balle kuma in alhazai sun zo yana musu hidima sosai. Sai suka ce, a ta ai alhazan nan da suka zo bana lura cewa manyan mutane ne in sun zo yana musu hidima don yana neman wani abu hannunsu, su kuma ɗalibai ya rena su. Nan wake da ilimin ƙari akan ilimin? Eh? Suke da ilimi. Saboda haka suka yana wani ƙarin ilimi ne akan ta'dil. Shi yasa wasu malamai da an ce mutum yana da tabo, to ba ruwansu da wanda ya yaba shi, da wanda ya yaba shi bai ga janibin me. To kun san mun wuce Ibn Salah da kanshi yana faɗa, ya ce min rijal da suke cikin sahihain akwai du'afa ko? Sai dai tawilin da yi ko bayanin da ya ce wayannan du'afa bai amfani da su a sanadi wanda yake shine asali maqsud, yana amfani da su ne fil mutaba'a da wasu shawahid, ko ba haka ba? To haka zaka samu da yawa a cikin rijal Bukhari da Muslim. In kana karanta kutubar rijal, ka ɗauki mutum ɗaya, gashi Muslim ya rawaito mishi, gashi Bukhari ya rawaito shi. In kana karanta kutubar rijal zaka ga kuma da yawa mutane sun sassoke shi, manya-manya malamai sun soke shi. To amma da Bukhari da Muslim suka rawaito mishi, sai a ce to ai su sun yi ta'adilin shi, sun nuna shi menene. To in wurin fuqaha da ahlul hadith wayan sun su anna ziyadat al-thiqa maqbula, ziyadat al-thiqa maqbula, wa jarh kuma an ce ziyadat al-ilm ne ko? Shin ya kamata a samu cikin littattafan nan mutumin da yake ana sukan shi? Tambaya ku nake. Ya kamata a samu wani mutum a ciki wanda yake wa'yansu sun soke shi? To a ciki akwai wanda aka soke su har da shi an ci. Sai malamai suka ce to in an soki mutum ɗan bidi'a, akwai khawarij a ciki, akwai sauransu. In an soki mutum ɗan bidi'a, muna karɓan hadisin shi matukan la yad'u ila bid'atihi, kamar yana maganan wani abu na can daban ba ta haɗu da bid'a shi ba, to za mu karɓa. Abin da sa nake gaggaya muku wayannan abubuwan, wayansu kamar yadda ahlul hadith suka faɗa, wa fi sahihi wa dha'ifi qasadu adh-dhahiri lal, wayansu suna tsammanin an ce rawahu Bukhari shikenan an yanke gaskiya kenan. La, sai an bincike. In an ce rawahu Muslim an yanke gaskiya iyakan kenan kamar ayar Qur'ani, la, sai an yi mai. Saboda haka in kaga wani abu hadith a Muslim, kaga wani abu a Bukhari, sai kaji an ce Malik ko Abu Hanifa ko Shafi'i ya saba mishi, la, ba saba manzo Allah sallallahu, dan suna da wata fuska da suke kallon abu. Shin mun warke? Eh, suna da fuska. Saboda za ka yi idraki masalaf ba. Wallahi in mun buɗe wannan ƙofa to ba wani abu na addini da zai rage. Allah shirya da mu. To annawi sabi ashar ma'rifatul afrad, wanda yake an waito su mufrad. Wa qad sabaqa bayanul muhim, an bayani muhimmanci min hadha an-naw, daga wannan nawa, min anwa allati talihi qablahu, bayani kafin shi an yi magana mufrad. Lakin afartuhu, amma ni Na keɓe maganan afrad bi tarjamatin da wannan bayani da zan yi, kama afradahu al-Hakim, kamar yadda Hakim Abu Abdullah yayi. Wali ma baqiya minhu fa naqul, abin da ya rage sai in ce al-afrad munqasima, wayanda suka rawaito fard fard ya kakkaso ila ma huwa fardun mutlaq, fard ne sakake, wa ila ma huwa fardun bin nisba, ko fard ne yana da nisba ila jihatin khassa, wata fuska wadda ke keɓantacciya. Amma al-awwal, wanda ke mutlaq, fa huwa ma yanfaradu bihi wahidun an kulli ahad, wa qad sabaqat aqsamuhu ahkamuhu qariban. Yanzu ne ya magana su kamar inna malam bin niyyat daga Umar har Bukhari, kowa ya keɓanta mutum ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ne suka rawaito shi, an riga yin bayanin shi. Wa amma thani wa huwa fardun bin nisba, wannan fard ne bin nisba, wato ana kwatanta shi da wayansu. Fa mithli ma yanfaridu bihi thiqatun an kulli thiqatin, kamar yanda yake fa mithli ma yanda kowane mutum thiqa zai iya zama ya keɓanta daga wani kisa. Wa hukmuhu qaribun min hukm al-qism al-awwal, shi kuma hukuncin shi yana daidai hukuncin na farko. Wa mithlu ma yuqalu fihi, me yake nufi da wannan? Yace kaman a ce hadha hadithun tafarrada bihi ahlu Makka, hadisi ne amma mutanen Makka sun keɓanta da shi. Au tafarrada bihi ahlu Sham, ko mutanen Syria sun keɓanta da shi, aw ahlu Kufa, ko mutanen Kufa, aw ahlu Khurasan, ko mutanen Khurasan Afghanistan, Kufa a Iraq take, an gairihim, daga waninsu. Wato mutanen Makka kawai suka rawaito wannan hadis, ko mutanen Sham kawai suka rawaito hadis, ko mutanen Khurasan kawai suka rawaito shi. Kun ga wannan tafarrudi ne nisbi. Lam yarwihi an fulan ghairu fulan, wato bai ruwaito shi daga fulan zuwa ga fulan ba, inna ma kana marwiyan min wujuhin an ghairi fulanin, daga wani. Aw tafarrada bihi al-basriyun an madaniyin, ko a ce mutanen Basra sun keɓanta da wannan hadisi akan mutanen Madina. Aw al-khurasaniyun, ko mutanen Khurasan sun keɓanta da shi an al-makkiyin, daga mutanen Makka. Wa ma ashbaha zalika, da irin wannan lafazozin da malamai suke yi. Walasna nutawwilu bi amsalati zalika fa innahu mafhumun dunaha. Ba sai an yi bayani ba, za ku fahimta. In an ci mutanen Makka sun keɓanta, yani sauran ba su ruwaito shi ba. Wannan fard ne nisbi, infirad ne nisbi. Walaysa fi shay'in min hadha ma yaqtadi al-hukm bi da'f al-hadith. Dan an ce haka, ba wani abu da ya nuna cewa hadisin da'ifi ne, wai dan kawai mutanen Makka zai, mutanen Makka duk thiqat ne, kawai cewa mutanen Makka ne suka ruwaito shi ko mutanen Madina. Laysa fi shay'in min hadha yaqtadi al-hukm bi da'fi al-hadith. So yau in mutanen Madina suka keɓanta da hadith, mutanen Madina kai in sun keɓanta da hadith, keɓantan sunan da hadith ɗin ne ya mai da hadith ɗin mai rauni? Eh? Bai mai da mai rauni ba ko? To wurin Malik hadisin mutanen Madina ya fi hadisin kowa, kuma abinda suka keɓanta da shi sun fi son shi akan kowane. Domin me? A Madina tana da abubuwan da sauran garuruwa ba su da shi, kai har Makka ba ta da shi. Na ɗaya dai nan ne headquarter ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma nan ne garin da Allah ya zaɓan ma annabin shi ya zauna, nan ne ya karantar ya koyar, kuma ya yi wasiya a zauna cikin Madinan nan. Sannan kuma Allah ya tsare wannan gari, Dajjal bai shigan Madina, sannan annoba da sauransu duk Allah ya tsare wannan garin Madina. Sannan kuma ta zama ita ce headquarter ta Khulafa'ur Rashidin. Bayan manzo Allah an tabbatar, an daddale, an tabbatar da Qur'ani, shi yasa ake cewa mushaf madani. Mushaf da ya fito, Qur'ani da ya fito daga Madina shine aka yi itimadi da shi, Rasmi Uthmani. Da zaka zo da wani mushaf ba na madani ba, to yana cikin wayan da yake ba mutawatirai ba. Ashe Qur'ani bai zama Qur'ani sai ya haɗa abubuwa guda uku take zama Qur'ani, in ba haka ba riwaya ya zama kamar hadisi. Na ɗaya, muwafaqati rasmi al-Uthmani, sai ya dace da wannan rubutun mushaf na Madina.
In rubutun aka samu bambanci, to za a yi amfani da shi amma ba Kur'ani ba. Sai ya zama riwayar shi mutawatira, domin riwaya mutawatira, duk wannan abin da muke karanta fa muna maganan hadith ahad, wane wannan ya ruwaito wannan. In an ce mutawatir, ba a bukatan a san mutanen nan adilai ko ba adilai ba, ba a buƙata. Shin yanzu an ce maka Nzeogwu ya kashe Sardauna, kana bukatan wanda ya ruwaito? Domin me? Mutawatir. To amma wurin kashe Sardaunan shine da kanshi halwa bindigan, koko sojojin da ya zo da su ɗaya daga cikinsu ya halwa bindiga? Wa yake da ilimi? Eh? Ba ilimin, sai dai a dinga labari ahad, domin ba wanda yake shaida, duk wanda ke wurin an kashe shi. Kun ga nan hadisa ɗaya mutawatira. To nan yanzu wani ya ce an zai gune muna ninin sanad, ina ka samu ilimin? Ya gaya maka ne? Kowa ya sani? To haka tsakanin mutawatir, ita Qur'ani sai ya zama mutawatiran, riwaya mutawatiran, sannan kuma yuwafiq al-lugha arabiyya, don Qur'anin arabi in ya zo da rakaka na lugha ba za a yadda da shi ba. Wannan sharuɗan uku Allah ya tsare Qur'ani da su. Saboda haka Madina ta tsare muna me? Qur'ani. Ko ta tsare ba? To haka ta tsare sunna, haka ta tsare sunna. Saboda haka duk hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba su taba shakka, duk hadisin hadithu anni wala haraj, ku ta magana, domin Annabi ya san cewa sallallahu alaihi wasallam ya san cewa Allah zai ajiye mutane da za su tsare wannan ilimi yanda bid'a ba za ta iya shigowa ba. Duk yadda ka yi ka kirkiro abu ko ka murguɗa hadisi ka bashi ma'ana ka fara, sai an ce maka wannan bid'a ne, ba a yi shi ba da. To kun ga kenan garin Madina in ya keɓanta da ilimi, wannan abu ne makbul. Ba garin Madina ba ma, kowane gari, Kufa inda sun keɓanta da hadisi sanad sahihi, ba za mu ce dan Kufa sun keɓanta da shi ya zama abun nan. Amma me yasa na tsaya muku a nan? Domin su ne ayin an ce in farada bihi ahlul Madina, su ce ahlul Madina laysu bi hujja. To amma ku ne kuke cewa kuma idan in farada ahlul Qutur bi hadith, in dai thiqat ne, hujja ne. Me yasa a zo Madina sai ku ce a'a? Shi kuma Malik ya ɗauka ya ce amalu ahlul Madina bi muthabatil amal al mutawatir, kaman khabar mutawatir ne. An ambata haka mutawatir ne, domin ya ce me? Mu mun samu malamai wanda sun riko da ilimin malaman da ke gabansu, wanda sun riko da ilimin malaman da ke gabansu, wanda yake kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya yi kaura a cikin Madina. Ba mutum ɗaɗɗai ne ba kawai zai ba mu labari. Allah shirya da mu. To wallahu alam. So na biyu shine ma'rifatu hadith al-mu'allal, hadisin da ke da illa, wa yasmihi ala al-hadith al-ma'lul. Ko mun gama ba? Walaysa fi shay'in min hadhihi ma yaqtadi hukm bid'afi. Wato in gari sun keɓanta da hadith ko wani ilimi, ba wannan dalili ne na sun keɓanta ba a ce wannan hadisi da'ifi ne, illa an yutliqa qa'ilu qawluhu, sai dai mai sake magana ya sake ya ce tafarrada bihi ahlu Makka, mutanen Makka sun keɓanta da shi, wa tafarrada bihi al-basriyun, ko mutanen Basra, anil madaniyin, daga mutanen Madina, aw nahwi zalik, ko mai kama da haka, ala ma lam yarwihi illa wahid min ahli Makka. Alhali mutum ɗaya ne na Makka sai zo ya ce tafarrada bihi ahli Makka. Irin wannan mai magana kun ga yayi tajawuz ko aw wahidun min al-basriyin wa nahwi Wa nahwahu, ko ɗaya daga cikin mutanen Basra da makamancin haka. Wa yudifuhu ilayhim, kuma ya jingina zuwa dukan mutanen garin, alhali ɗaya ne kawai yayi. Kama yudafu fi'lul wahid min alqabilati ilaiha majazan, kamar yadda ake jingina aikin mutum ɗaya zuwa kabila, ilaiha majazan, akan hanyar majaz, ba wai akan hanyar hakika ba. Wa qad fa'ala al-hakim Abu Abdullah, Hakim yake ya aikata haka, hada fi ma nahnu fihi, abinda muke cikin shi. Fa yakunu al-hukmu fihi ala ma sabaqa fil qism al-awwal. In yayi irin haka to sai a mai hukuncin mutum ɗaya ne, amma wurin magana ne magana majazan, ba yana nufi duka garin ba. Wallahu a'lam. To nau'i na 18, الثامن عشر, nau'i الثامن عشر shine na 18 ko? معرفة حديث المعلل. حديث المعلل شنو؟ ويسميه أهل الحديث المعلول، وذلك منه ومن الفقهاء في قولهم في باب القياس، كما عندك باب القياس إلا والمعلول، إلا da kuma abinda aka ɗebo illa daga gare shi, ko abinda ake hukunci da shi. Marzulun inda ahli al-arabiyya, amma lugal arabiyya suna ganin a ce mu'allal bai dace da lugha ba. Wal lugha, ahli al-arabiyya wal lugha, in an ce al-mu'allal, kalimat mu'allal bata dace da ana nufin ma'lul ba. I'lam anna ma'rifat al-ilal, marzul yani abin da ake kyama, arazil, kaskastaccen magana ce. To i'lam anna ma'rifati ilal hadith, ka sani fa sanin illa na hadisi, min ajli ulum al hadith, domin ko sanin ilmin ilmantukan hadisai, wa adaqi min ajal, wato yana cikin mafi girman ilimi na hadisi, wa adaqiha, wanda ya tafi kuma laushi, wa ashrafiha, wanda tafi daraja. Inna ma tali'u dhalika ahlul, masu iya kwankwadan irin wannan ilimi sai ahlul hifz, wanda Allah ya taimake su da hadda wal khibra, da kuma sani, wato experience shine sun gugu da hadisai, wal fahm al thaqib, da kuma fahimta mai kaifi. Wa hiya ibaratun an asbabin khafiyatin ghamidatin qadihan fi ibara ne an ce mu'allal ko ilal na hadith, wasu sababbai ne khafiyya, ɓoyayyu ne, ba wai zahiri ba. In zahiri ne ba illa ba ne. Al-ghamida, ghamid abu ne wanda yake dunkule mai wuyan fahimta, fasawa. Qadih, wanda yake na bata hadisi a cikin shi, qadih fi wal hadith al mu'allal. Saboda haka hadisi wanda yake mu'allal huwa hadith alladhi ittala fihi ala illatin taqdahu fi sihhatihi, wanda yake ana iya ganin wata illa a cikin shi wanda ke bata ingancin shi, ma anna zahiru salamatu minhu, a zahiri kuma ba abin da yake ya same shi. Wa yatatarraqu zalika ila al-isnad, haka nan wannan illa tana iya zuwa ga isnad alladhi rijaluhu thiqat, wanda ke isnad ne dukkan mutanen thiqat ne, aljami' shurut siha, wanda ya tattara dukkan sharuɗai na inganci, min haythu zahir, a dai gani zahiri hadisi ne ya ruwaito shi dukkan mutane ingantattu, amma akwai wani illa a cikin shi wanda ke ɓata wannan hadisi. Wa yusta'anu ala idrakiha, yake ganewa bi tafarrudin rawi bi mukhalafati ghairihi lahu. Hadisi ne ingantacce sahihi komai, amma wannan rawi sai ga ya saba ma wayansu waɗanda su ma fiqa ne irin shi, ma qara'in, tare da wasu dalilai tandamu za a hada su ila zalika ga wannan saba wanda yi. Tunabbihu al-arif, suna faɗakar da masanin hadisai bi hada sha'an, da wannan sha'ani, ala irsal fil mawsul. Sai ce wannan hadisin ko da yake yana ganin kaman mausul ne, amma yana da wata illa da ya nuna wannan hadisin ba mausul bane, mursal ne. Ta ya zai gane? Don ya ga wasu hanyoyin ga sunan ilsa, sai ya ga wani khata, wani malami da bai haɗu da wani ba, ko wani abu da wani ilimi da yake da shi cewa wannan mursal ne ba mausul ba. Aw waqfin fil marfu', ko a samu hadisi mawquf ne amma a ce marfu'i ne. Aw dukhul hadithin fi hadith, ko mutum ne ya rawaito hadisi sanad ingantacce, amma wani hadisi ya shiga cikin wani, wani lokaci sanad ne ya shiga cikin wani sanad. Aw wahmin aw wahmi wahimin, ko wahamin mai wahami, bi ghairi zalika, ya shiga cikin hadisi, bi haythu yaghlibu ala dhannihi zalika, yanda zaton shi zai fi rinja akan cewa wannan wahami ne ya shiga.
Fa yahkumu bihi, sai hukunci da shi. Aw taraddadu, ko ya samu taraddudi, fa yatawaqqafu fihi, ya tsaya ya bada hukunci. Wa kullu zalika mani'un min al-hukm bi sihhati ma wujida zalika fihi. Duk wannan na hana a ce wannan hadisi ingantacce ne lokacin da aka same shi a cikin shi. Kun ga yanzu hadisi zai zama ingantacce, sahihi, sanad, komai tun daga farkon shi abun nan, sai a gane yana da wata illa. To yanzu muna wani zamani, Allah ya ce zai zo ya buɗe ilimi. Wa fi anfusikum afala tubsirun, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum, har zuwa ƙarshen aya. Allah ya ce zai buɗe ilimi a gane abubuwa. Yau in an rawaito hadisi sahihi ingantacce, Bukhari ko Muslim ya rawaito shi, sai kuma ga ilimin da ake ganewa na zamani, ba nazari.